Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tuni jikin shi ya fara cira yana wani irin rawa, tsigar jikin shi sai tashi take. Tafiya yake yana rangaji kamar zai kifa don ya galabaita ƙwarai, ga kuma yanayin firgitar da yake ciki na ganin abubuwan ban tsoro. Yana cikin tafiya ne ya ringa hango wani tsibiri daga can nesa da shi, ai da sauri ya rinƙa tafiya. Don haka kawai yake ji a jikin shi masoyiyar shi kuma 'yar uwar shi tana wajen. A hankali ya ji duk wani tsoro ya fita daga kan shi, nan take ya fara jero duk wata addu'ar da ta zo bakin shi. Don ya riga da ya yi alƙawarin ba abin da zai sa ya juya har sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Ya san dai tun da suka riga da suka kawo kansu cikin wannan dajin, to sai yadda Allah ya yi da su. Ko su nemi Huduriya ko kar su neme ta, fitar su sai wani ikon Allah. Don haka yake ganin gara ma su nemo ta, in mutuwar ce su mutu tare su huta. Tun daga nesa ya fara hango mace zaune da fararen kaya, kanta cikin ƙafafunta, yayin da gashin kanta ya barbazu ya rufe fuskarta. Da azama ya ƙaraso wajen, amma me yana isowa ya arba da wani wargajejen maciji mai kawuna uku. Gaba ɗaya macijin ya rufe hanyar da zai bi ya je inda wannan matar take, da yake da tabbacin Huduriya ce. Kallon shi macijin ke yi da wasu jajayen idanu kuma ƙwala-ƙwala, yana fidda dogon harshen shi yana tsarga da dafin bakin shi. Ganin haka ya sa Abdulharis ya tsaya cak ya kafa wa macijin ido cikin rashin tsoro, don izuwa yanzu zuciyar shi ta riga da ta bushe. Sam baya tsoron mutuwa a yanzu. Suna haka su Arɗo suka ƙaraso wajen, ko da suka yi arba da wannan macijin take dukkaninsu su ukun suka koma bayan Arɗo. Suka rirriƙe shi, don ba ƙaramin tsorata suka yi ba, dama a tsorace suke da abubuwan da suka ringa gani a hanya, wanda tabbas da ba don Arɗo suke tare ba, da tsoro kaɗai ya isa ya kashe su. Ba ƙaramin farin ciki Abdulharis ya ji ba lokacin da ya arba da su Arɗo. Ya buɗe baki zai yi magana kenan Arɗo ya girgiza mishi kai. Dole ya yi shiru, zuciyar shi na bugu kamar za ta fito waje. Haka ya juyo ya tsira wannan macijin ido, shi ma macijin kallonsa yake cike da rashin imani. Dan kana kallon shi ka ga mugu, sai wani tsarkin dafi yake yi yayin da yake fitar da dogon harshen shi kamar zai lashe su. Wata irin girgiza macijin ya sai gashi a tsaye, gashi dai da wani irin tsawo wanda har ya sa suka kasa ganin iyakar shi, yayin da ya rankwaɓo da kawunan shi duka ukun daidai kawunan su. Wani irin tsoro ne ya ziyarce su, nan take Abdulrahim da Abdulrashid suka fara sakin fitsari a wando. Jikinsu na wani irin maƙyarƙyata don tabbas yau sun sadaukar mutuwarsu ta zo. Abdulharis da Siraj kuwa take suka ƙanƙame junansu suka fara ruwan hawaye. Arɗo kanshi ya tsorata a wannan karon, don kallo ɗaya ya ma macijin ya tabbatar da shi ne azzalumin da suke nema. Ya san waye Al-Sultan, ya san tsananin zaluncin shi da rashin imanin shi, ko a cikin aljanu 'yan uwan shi ya yi ƙaurin suna a wajen zalunci. Ya sani su ma tabbas tsananin addu'a da kariyar Ubangiji ne a tare da su, da yanzun ya halakar da su. Haka macijin ya yi ta zagaye su yana wani irin huci kamar zai fashe, amma ya kasa taɓa ko ɗaya daga cikinsu. Tsabar hucin da yake yi har wani tiririn zafi ke dukansu, kamar zai ƙona su. Su kam haka suka ƙanƙame juna suna jiran mutuwarsu. Cikin tsananin dabara da ƙarfin addu'a Arɗo ya lalubo wani baƙin gari wanda dama can ya yi guzurin shi ko meye oho. Cikin dabara ya ɓalle ledar kamar walƙiya haka ya fito da maganin kafin macijin kafin ya ankara tuni ya zuba mishi shi a jiki. Ai kuwa nan take wani irin ihu kamar ba maciji ba, tsabar ƙarfin ihunsa sai da itatuwan da ke wajen suka ringa faɗowa ƙasa, yayin da manya-manyan duwatsun da ke wajen suka ringa gangarowa suna faɗowa daga sama, inda lokaci ɗaya hakan ya haifar da girgizar ƙasa. Yayin da macijin ya rinƙa wata irin birgima a ƙasa yayin da tsawon shi ya fara ragewa. 'Yan samari kuwa tuni duk suka faɗi ƙasa a sume don ba su taɓa ganin ko jin abin da ya firgita su kamar irin ƙarar ba. Arɗo kam ko gezau don ya zo da shirin shi. Duk da shi ma akwai tsoro sosai a cikin zuciyar shi, amma sam bai nuna ba don ya san fiye da hakan ma zai iya faruwa. Haka macijin nan ya ringa dunƙulewa waje ɗaya yana rage tsawo har sai da ya dawo wani mulmulan dutse. Ba ka ganin komai akan dutsen sai idanun shi guda shida wanda har wannan lokacin bai bar ihun da yake ba. Kana ji ka san cewa ihu ne mai tafe da tsantsar baƙin ciki. Kallon shi Arɗo ya yi murmushi kafin ya ce, "Sannu azzalumi, yau dai ƙaryarka ta ƙare. Da fatan baka manta ni ba, sannan baka manta alƙawarin da na yi maka ba na kawo ƙarshen zaluncinka. Hmm.
Wata dariya Arɗo ya ƙara yi kafin ya ce, au na manta fa ku aljanu kun cika mantuwa, Allah ya yi ku da ‘'yar banzar mantuwa. Amma yanzu zan tuna maka, shekaru 45 da suka wuce ka tuna wani malami da ka kashe sanadiyyar ya nemi ka fita daga jikin wata mata? Ka tuna Malam Jauro? Na sani ba za ka taɓa manta shi ba. Wani huci Arɗo ya yi kafin ya ci gaba da cewa, tun lokacin da ka yi wa mahaifina kisan gilla saboda kawai ya nemi ka fita daga jikin wata mata da ka shiga jikinta kake wahalar da ita tsayin shekaru, wanda a lokacin ina da shekara 30 a duniya. Ka sani tun lokacin ne maka alƙawarin idan har Allah ya ara min rai da lafiya to sai na kawo ƙarshen zaluncinka. Wannan dalilin ya sa na zamo magajin mahaifina, ni na gade shi akan irin wannan harkar ta hulɗa da aljanu, inda na shiga duniya don neman sani akan duk wani sirri da ya shafi aljanu, kuma alhamdulillah na yi nasara. Dan sai da na shafe babana akan wannan harkar, kuma duk ba don kowa ba sai don na ɗauki fansa a kanka. Ana haka kwatsam sai gashi na samu labarin yadda kake azabtar da wannan baiwar Allah. Tun daga lokacin na sha alwashin sai na taimake ta, sannan ni kuma na cika alƙawarina a kanka, ko da kuwa wannan aikin shi ne aikina na ƙarshe da zan yi a duniya. Yanzu dai ga ka a hannuna, sai yadda na yi da kai. Wata uwar ƙara Al-Sultan ya yi wanda sai da Arɗo ya yi taga-taga zai faɗi, da ƙyar ya samu ya tsaya a kan ƙafafun shi. Cikin wata irin razananniyar murya aka fara magana, wanda gabaki ɗaya dajin yake amsa kuwa, ya ce, kai ƙaramin ƙwaro ne, ba wanda ya isa ya raba ni da masoyiyata wadda na aure ta. Na aure ta ne tun babu cikinta, kuma ubanta shi ne ya bani aurenta saboda wata buƙata tashi ta duniya. Ya yi wata irin dariya kafin ya ci gaba da cewa, ga ta can kuma yadda kuka ganta a hakan za ku bar ta, duk wanda ya gigin zuwa inda take to tabbas sunansa gawa. Ba wanda ya isa ya tafi da ita, tawa ce, tawa ce, tawa ce, ni kaɗai, ni kaɗai. Ya yi magana cike da ɓacin rai don ya ji zafin abin da Arɗo ya mishi, ya shammace shi sosai. Da yanzu ya gama da babinsu, amma yanzu ma bata ɓaci ba, ya sani yana da wakiliya. Don sam wanda suka zo domin ta ba za ta taɓa barinsa a raye ba. Tabbas sai ta ga bayansu, don yanzu ba ta ganin kowa da komai sai shi. Ba ta bin umarnin kowa sai shi. Yin wannan tunanin ya sa ya rinƙa ɓaɓɓaka wata mahaukaciyar dariya kamar zai tashi dajin. Tsabar yadda ƙasa ke girgiza. Duk da Arɗo ya tsorata da zukatan shi. Duk da dai Arɗo ya tsorata da zantukan shi don ya san duk abin da ya faɗa zai iya, amma bai nuna mishi ba. Sai ma murmushi da ya kafin ya ce, to za mu gani wa zai yi nasara tsakanin ni da kai. Arɗo bai kuma bi ta kanshi ba don ya san ya riga da ya gama da shi, shi yasa ya juyo inda ya ‘yan rakiyar shi da har yanzu suna zuba a sume, ba su san wainar da ake toyawa ba. Murmushi Arɗo ya yi kafin ya fara yunƙurin tashin su. Babban tashin hankalin shi ba shi da ruwan da zai shafa musu. Haka ya rinƙa tashin su amma shiru kake ji, tun yana yi a hankali har ya fara galabaita. Ga su dukkaninsu su huɗun ya rasa da wa zai fara. Haka dai ya yi ta jijjiga su yana kiran sunayensu amma shiru kamar wasu matattu. Zuwa can hankalin shi ya kai kan wani siririn hayaƙi baƙi yana fitowa daga idanun Al-Sultan yana shiga jikinsu. Nan take ya fara fahimtar wato wani sihirin ne yake musu. Amma ya lura hayaƙin baya taɓa Abdulharis sai sauran kaɗai. Shi yasa ya fi mai da hankalin shi akan Abdulharis. Bai ɗau wani lokaci ba kuwa sai gashi ya tashi firgigit kamar wanda ya tashi daga bacci. Da kallo ya rinƙa bin wajen kafin ya dawo cikin hayyacin shi ya tuna jan yaƙin da ke gabansu. Da sauri ya miƙe tsaye yana kallon Arɗo yana so ya tambaye shi ina macijin. Duk abin da ake yi Huduriya na nan a inda take, ko motsi ba ta yi. Yayin da Al-Sultan yake ta ƙoƙarin ganin ya hallakar da su Siraj ta hanyar wannan baƙin hayaƙin. Musamman ma Siraj, sai dai hakan bai samu ba. Don sosai Arɗo ya dage da tofa musu zafafan addu'o'i masu saurin karyar da sihiri, cikin ikon Allah kuwa sai ga su sun fara motsi. Da sauri Abdulharis ya matso inda suke yana kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya suka fara buɗe idonsu. Ai suna yin arba da Abdulharis abin da ya faru ya dawo musu. Da sauri suka rungume shi suna hawaye don su kam sun sani sun kawo kansu makasarsu ne. Iyayensu kawai suke tunawa da tausaya musu. Kallon su Arɗo ya ce, ku daina kuka, insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Kallon su suka yi da sauri jin abin da ya ce. Gyaɗa musu kai ya ce, tabbas komai ya zo ƙarshe. Wannan dutsen da kuke gani, ya nuna musu Al-Sultan ya ce, to ba dutse ba ne, wannan azzalumin aljanin ne a yadda na mayar da shi. Ba ku ba, ko ma waye ba zai iya taɓawa ba a haka. Don haka ku kwantar da hankalinku. Yanzu abin da yake gabanmu shi ne yadda za mu tafi da ‘'yar uwar taku. Don ya riga da ya tsafe ta, dole sai mun bi a hankali.
Wani irin farin ciki ne ya ziyarce su, da sauri suka rugo suka rungume Arɗo suna zubar da hawayen farin ciki. Duk da sun san da sauran rina a kaba. Miƙewa suka yi dukkaninsu suka zuba ma Huduriya idanu suna tunanin yadda za su ɓullo ma lamarin. Umarni Arɗo ya ba su akan su je su riƙo hannunta. Ya ci gaba da cewa na sani dole a cikinku akwai wanda za ta yarda da shi ta biyo shi. Matsalar ita ce ba mu san wanda za ta yarda da shi ba. In kuwa aka samu akasi wanda ba shi ne ba, to komai zai iya faruwa. Wani ƙarfin gwiwa ne ya ziyarce su dukkaninsu cikin matuƙar jarumta Abdulrashid ya ce ni zan je na gwada sa'ata. Jinjina mishi kai Arɗo ya alamar amsawa don shi kam ya ƙagu su bar wannan mugun dajin. Don yana ji a jikin shi akwai abin da zai faru da dajin tunda tsafaffen daji ne. A hankali ya fara takawa har ya je inda tsibirin yake. Hawa tsibirin ya rinƙa yi a hankali ya je inda take zaune kanta a cikin cinyoyinta. Ga gashin kanta duk ya barbazo ya rufe mata fuskarta da ƙafafunta. Tsaye jikin shi na rawa gashi an hana su yi mata magana. Haka dai ya shahada ya kai hannun shi ya riƙo nata. Ai da sauri ta ɗago kanta ta zuba mishi wasu rikitattun idanunta da duk suka juye suka yi wani kore-kore. Tsakiyarsu kuma a maimakon baƙi sai wani blue-blue da suka yi yayin da lips ɗinta suka yi baƙi ƙirin. Nan take gashin kanta ya miƙe tsaye, can yana rangaji. Wani mashahurin tsoro ne ya ziyarci Abdulrashid don sam ba ta da maraba da aljana. Kafin ya yi wani yunƙuri ta hankaɗa shi sama sai gashi a sama ana wujijjiga shi. Sai da aka wahalar da shi sosai kafin aka yi jifa da shi cikin wasu maka-makan duwatsu, nan take ya faɗa ƙasa tim. Ko ƙara ɗaya ya samu ya yi kafin suka ji ɗif ya mutu. A tsorace dukkaninsu suka ja baya, wani irin yawu Arɗo ya haɗiye ƙut. Yaran kuwa tuni sun fara hawaye da dana sanin zuwansu wannan wajen. Musamman Abdulrahim da Siraj da yake ganin kamar duk rashin jin maganar iyayen shi ce ta ja mishi wannan. To shi ma dai Abdulrahim tunanin da yake yi kenan, yana ganin haƙƙin mahaifiyar shi ne ke bibiyar shi tunda ta nuna ba ta so ya zo amma ya zo. Abdulharis kuwa sam ya yi zurfi a duniyar kallon Huduriya, lokaci ɗaya tunanin uncle ɗinsu Suleiman ya faɗo mishi. Irin son da ya nuna musu su da iyayensu. Ya sadaukar da farin cikin shi domin su, ya ba su kulawa da farin ciki fiye da iyayensu. Ya so su, ya ƙaunace su.
Irin son da ya nuna musu su da iyayensu, ya sadaukar da farin cikin shi domin su. Ya ba su kulawa da farin ciki fiye da iyayensu, ya so su, ya ƙaunace su kamar 'ya'yan cikin shi. Ya tuna da gwaggonsa Hafsatu da ba su da wata gwaggo sai ita ɗaya wadda ta so su, ta ƙaunace su tamkar 'ya'yanta. Ta taya mijinta son su wanda sai da komai nasu ya koma hannunta, ita ke kula da su tun suna zanin goyo. Yau kuma a ce ga tilan 'yarsa a cikin wani hali da take matuƙar buƙatar taimakon su. Tabbas shi ba butuli ba ne, don haka ko da zai rasa ransa ba zai bar ta a cikin wannan musibar ba. Duk wannan tunanin da yake yi, su Siraj na nan suna gaddamar wanda zai fara tafiya, kowannensu na tsoron ya tafi ya rasa ran shi kamar yadda ɗan uwansu ya yi. Arɗo kam tsaye yana kallon su don ya ma rasa abin cewa tun lokacin da ya fahimci Abdulrashid ya rasa ran shi. Yana tsoron kar su ma wani abin ya faru da su. Ba su yi aune ba sai gani suka yi Abdulharis ya rufe ta gadan-gadan, sam ba alamar tsoro a tattare da shi. Cak suka tsaya suka zuba mashi ido suna jiran su ga abin da zai faru. Zuciyarsu kuwa kamar za ta fito waje tsabar yadda suka tsorata, kar shi ma ya rasa ran shi. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya kama hannunta ya riƙe. Wata irin zabura ta yi ta zuba mishi jajayen idanunta, shi ma haka ƙure ta yi da ido. Ko ƙyaftawa baya yi. Sun jima a haka yana jiran ya ji abin da za ta mashi amma ya ji shiru. Kamar da wasa ya fara tafiya da hannunta, zuciyar shi na bugu da sauri. Ga mamakin shi sai gani ya ta fara biyo shi ba gardama. Wani farin ciki ne ya ziyarce su dukkaninsu yayin da Arɗo ya zube a wajen ya dubi gabas ya yi sujada tare da gode wa Allah. Ganin hakan ya sa Sultan yin wani razanannen ihu mai tattare da baƙin ciki. Ba su kula ta kanshi ba har da yi mashi alama da su tafi kawai. Haka kuwa aka yi, inda Haris ya ci gaba da jan hannunta suka nufi hanyar fita daga wajen. Kallon Arɗo Siraj ya cike da tashin hankali ya ce yanzu a nan za mu bar Abdulrashid malam. Ɗan jim Arɗo ya ce to ya za mu yi? Ka sani ba mu da wani lokaci a yanzu, in ban da haka. In muka tsaya sanya wallahi mu ma ba za mu fita ba don wannan dajin tsafaffen daji ne. Yanzu kuwa da aka karya alƙadarin shi komai zai iya faruwa. Daga Siraj har Abdulrashid.
Rahim nan suka fara zubar da hawaye, jikinsu har rawa yake, suna ji suna gani. Haka suka fara tafiya suna waigen gawar Abdulrashid. Har sun yi nisa, juyowar da za su yi sai gani suka yi hannun Abdulrashid ya motsa. Ai da gudu suka nufe shi suna kuka suna dariya kamar wasu taɓaɓɓu. Jijjiga shi suka ringa yi har ya buɗe idon shi, nan suka ƙara rungume shi suna kuka. Arɗa da ke tsaye yana kallon su shi ma sai da ya share hawayen tausayin su. Ya tabbatar yaran nan da a hayyacinsu suke ba za su taɓa yarda su yi wannan tafiyar ba. Shi ma dan yana so ya cika babban burin shi a duniya ne kafin ƙasa ta rufe idon shi. Yanzu kuwa ko mutuwa ya yi bai da baƙin ciki. Kama shi suka yi, Siraj ya goya shi, sannan suka kamo hanyar barin wajen. Gargaɗi har ɗaya musu da duk abin da za su ji kar su juya. Hakan kuwa aka yi, suka kama hanya ba waiwaye. Har da kuwa wata kwalba ya ciro bayan ya tofe ta da addu'a, sannan ya ɗibo wani gari ya zuba ma Alsultan, nan take ya zama hayaƙi inda har ya buɗe kwalbar. Hayaƙin na shiga ciki har ya ƙare ya maida kwalbar ya rufe. Sannan shi ma ya mara musu baya. Tunda suka fara tafiya dajin ya fara rushewa, duk wasu itatuwa da duwatsu suka fara faɗowa. Hakan ya sa suka ƙara hanzari suna tafiya babu waiwaye. Har suka iso inda suka bar Markasiya. Nan suka tarar da ita kwance magashiyan cikin jini, an yi mata kisan wulaƙanci. Da sauri suka ƙarasa wajen da take, nan take suka fara kuka. Dan sun ji ciwon mutuwarta sosai. Allah sarki. Arda bai bari suka jima a wajen ba suka ci gaba da tafiya don babu lokacin tsayawa wani abu. Kasancewar dajin sai ci gaba yake da rushewa. Ba su ƙara shiga tashin hankali ba sai da suka zo inda aljani Dunkum ya tsaya. Nan suka ga shi ma an yi mishi kisan wulaƙanci. Dan gangar jikin shi daban kan shi daban. Nan fa suka fara duba-duba suna kuka don sun san wannan dajin ba ma a cikin nahiyar mutane yake ba. Suna haka kamar daga sama suka hango wani babban tsuntsu na nufo inda suke. Ba su da abin yi da ya wuce su miƙa lamarinsu ga Allah, don har ga Allah sun yi zaton wani abin cutarwa ne yake nufo su. Yana ƙarasowa sai ga shi ya rikida ya koma ainihin siffar mutum, gaishe da Arɗo ya yi kafin ya mishi bayani cewa shi ne amintaccen bawan Gimbiya Margasiya wanda dama ta yi mishi izinin zuwa ne don ya taimake su lokacin da take gab da mutuwa. Ya yi magana yana zubar da hawaye don sosai ya ji ciwon mutuwar uwar gijiyar shi. Nan take tsananin murna da farin ciki ya kama su, kafin ka ce me ya kuma rikida ya koma wani ƙaton tsuntsu mai fuka-fuki, nan take suka hau kafin ya tashi ya lula da su cikin sararin samaniya. Wanda suna barin dajin gabaki ɗaya komai na dajin ya fara narkewa yana nutsewa a cikin ƙasa. Kafin ka ce mai wajen ya koma fili fetal kamar ba abin da ya taɓa wanzuwa a wajen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.